In ta wuce wannan skelin ta zama addini, in ba ta wuce wannan skelin ba kowa ya faɗa ba addini ba ne. Shi yasa ga 'yan ɗariƙa ba wanda suke ƙi sai Ahlus sunna, 'yan shi'a ba wanda suke ƙi sai Ahlus sunna. Wannan mahaukatan ma da ka zo kwanan masu addini ba hankali, mutum yana haukawa yana ce addini yake, su ma ba wanda zaka suna zagi sai Ahlus sunna. Dalili, mu ne za mu tunkare su mu ce ba daidai suke yi ba. To duk wanda ya zo da rashin gaskiya, to duk wanda yake bayanin gaskiya ba zai so shi ba. Dan Allah idan ba hauka ba, ya mutum zai zo ya ce wai shi Qur'ani zalla zai bi? To tambayar da zaka mai, karanta mana Qur'anin mu ji. Ai zai karanta, kila yayi Warshu, kila ya Hafsu, wani aidin mutane ne. To ita ƙira'ar Warshin da kake yi, da ya mana ita ina take a Qur'ani? In ka ce Qur'anin dan bugun gida a nan ka gani, to shi wannan Qur'anin da kake ganin shine naka, me ya baka yaƙinin cewa shine Qur'anin da ya zo daga Allah? Ka faɗa, ko dan ka tashi ka gan shi a garin ku. In ka karanta da Hafsu sai a tambaye ka wace ka karanta da haka? Kaga wannan akwai hauka a ciki. Sannan Allah da ya aiko da Alƙur'anin Annabi sallallahu alaihi ya ba, ya ce kuma da Annabi sallallahu alaihi ya mutane bayani, kuma su ba sun yadda shi wannan titibirin ya yadda ya zo yi bayanin Qur'ani, ce ai ga abin da ake nufi, amma bai yadda manzon Allah ya bayani ba. Shi ba manzon Allah sallallahu Allah madauki sarki shi ya ba Qur'ani, kuma ya ce kai mutane bayanin abin da na saukan musu. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma annabin nan mai tsarki ne, komai na sai da Allah ya tsarkake. In manzala zai bayanin addini baya kuskure, baya mantuwa, baya faɗa ba daidai ba, duk yana da wannan shaidar. Shi sa Allah ya ce bayanin Qur'ani, bayanin addini. To kai ka gaya mana waye ce kai mai tsarki ne? Inda kai mai tsarki ne ma za ka je karɓo kwangila ne ka zo kana ƙoƙarin batar da mutane? Inda kai mai tsarki ne. To shi sa in ka ce za ka bi su, to sai ga ana tufka ana warwarewa, ana tufka ana warwarewa, tufka ce da warwara. Ba yadda za a yi ka fahimci Ƙur'anin nan sai da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba hadisi muke karanta ba, da maganganun malamai ake ganewa. To su ya za ka gane wannan a cikin su? Wani fa a cikin su ya ce wai su ba sa karanta tahiyya, at-tahiyyatu ba sa karanta. Haka ce mai jiwa karanta, ya ce kabbarori muke da rabbanoni. To tambaya ta farko, waye ya ce kai kabbara a zaman tahiyya? Waye ya ce kuma kai rabbanoni a wajen tahiyya? Kuma in ka zo gurin za ka karanta rabbana ajjilna qittana qabla yawmil hisab, za ka karanta wannan ne? Za ka karanta wannan ne? Wai sai rabbanoni. Kaga yanzu ka kawo wani bayani da wata shari'a taka, amma ko baka yadda da shari'ar manzon Allah da ya koyar da tahiyya da salatin annabi a zaman tahiyya farko da sauran addu'o'i a tahiyya na ƙarshe ba. To inda zaka tsaya kai tunani, za ga waɗannan mutanen ba abin da suke ki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai zai ce ma ai mu Bukhari da Muslim muke tuhuma, Bukhari da Muslim muke tuhuma. Ilmin hadisin nan asali magabata sun na amfani da ka'idoji na tantance hadisi a aikace. Har aka zo farkon karni na biyu ko na uku, farkon karni na uku ake sa ka'idojin. Misali Imam Muslim a muƙaddimarsa, Imam Bukhari a irin a cikin littafi mustaqilli, Imam Shafi'i sai wani littafi na abu a sa ka'idojin ilimin a ciki. Har aka zo karni na huɗu wanda aka fara rubuta ka'idojin a littafi mustaqilli. Ba kawai ake zuwa a ce annabi ya ce ba. Duk wanda yawa annabi ƙarya sai an gane shi. Yanzu na karanta mana hadisi nace malamai suna dogara da ƙarshe nace masa menene da'ifi. Baka sani ba ko baka yadda baka sani ba, da haka sai dai ka zo kai cin mutunci, kai zagi, ka nuna kamar ka isa. To duk waɗannan hanyoyin na ɓata za ga ba wanda suke tsana sai Ahlus sunna. Me dalili? Saboda Ahlus sunna ba sa cewa mu mun ce ai kaza, sai dai Allah ya ce, annabi ya ce. To sun san ku ne za ku tona musu asiri. Tunda ku ne za ku tona musu asiri, to ku ne ba sa so.
Da Allah mun gane? To ya ce ba wanda nake ki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa ma zala yutini hatta innahu la ahabbu an-nas ilayya. Yace manzon Allah bai gushi ba, yana bani, yana bani, kai sai da manzon Allah ya dawo ba wanda nake so a duniya sama da shi. Shi sa manzon Allah sallama ya ce ku ringa yin kyauta sai ku kaunaci juna. Kar ka yadda ka zama roci. In kuna kyauta za ku kaunaci juna. Lokacin da ka je neman uwar gidanka, buni buni sai ka dan ba da 5,000. Wani so kake ta karin jaye ta, buni buni sai ka dan siyo mata atamfa, ka biya mata kuɗin anko. Shi sa wasu matan suka zo gida su ce wallahi maza mai wadara ne. Lokacin ina waje duk abin da nake so sai ya bani, amma na shigo gida cikin gida kuma to sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gane? To daga cikin su akwai wanda ake bashi dan ya kyautata musuluncinsa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce inni la u'ti ar-rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya min khashyata an yakubbahu Allahu ala wajhihi fi nari jahannam. Hadisin Muslim. Manzo Allah ya ce wani ba za ga na ɗauka na bashi, amma wanda ban ba din kuma na fi son shi. Me yasa na bashi? Dan kar rashin bashin ya janyo yayi abin da za a buga fuskar sa a wutar jahannama. Yanzu wancan da ya ce manzo Allah sallama ya ce i'dil fa innaka lam ta'dil, kai adalci ba kai adalci, wannan ai ya jawo kansa. Da Allah mun gane? Mun kalli hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ke cikin sahihaini. Ali dan Abi Talib yake cewa manzo Allah ya aika da wadansu zinarai da aka masa daga Yaman, sai ya raba su gida huɗu ga mutane huɗu: Al-Aqra ibn Habis, Uyayna ibn Badr, Alqama ibn Ulafa da Zaidul Khair. Manzo Allah ya ba su ne ya ce a ta'allafuhum, ina lallashin su dan imanin su ya karu. To akwai wanda kuma ake ba dan ya musulunta. Da Allah mun gane? Akwai wanda kuma ake bashi ma dan ya kare wata iyaka ta addini, su ne al-mu'allafatu qulubuhum. To wa fir riqabi, sannan ana bayar da wannan sadaka ta zakka ga wuyaye. Zaka samu mutumin da an rubuta masa akwai bawa mudabbar wanda mai gidan ya yanta shi amma sai bayan ransa. Akwai mukatab wanda mai gidan ya ce mai kawo min 500,000, in ka kawo min 500,000 na yanta ka, daga nan ka zama ɗa. To shine wa fir riqabi, a bashi wannan kuɗin ya je ya biya dan ya zama ɗa. Shi sa ya inganta hadisin Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira ya ce thalathatun haqqun ala Allahi auluhum, mutane uku haƙƙi ne akan Allah ya ɗora kansa zai taimake su, haƙƙi ne akan Allah. Na farko alghazi fi sabilillah, mutumin da yake zuwa yaƙi dan daga kalmar Allah, to wannan Allah sai ya taimake shi. Na biyu wal mukatabu alladhi yuridu al'ada, da bawan da aka ɗora masa fansa kuma yana so ya biya fansar, to sai Allah ya taimake shi ya biya wannan fansa din. Na uku shine wannaki alladhi yuridu al'afaf, da mutumin da ya aure dan yana son ya kame, Allah zai taimake shi. Na matasa, duk wanda ya aure dan ya kame, to Allah zai taimake shi. Ka daina jin tsoron talauci. Duk mutanen da yake ganin su da gida da mota da kuɗaɗe a hannunsu, da yawansu sun samu ne bayan sun yi aure. Da sun samu ne bayan sun yi aure. To duk wanda ya yi aure dan ya kame ya ƙi yin zina, Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Shi yasa sayyidina Abubakar yake cewa ku yi aure sai Allah ya cika muku alƙawarin sa. Me alƙawarin Allah? In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. In kuka zama talakawa a lokacin da kuka yi aure, to Allah zai wadata ku daga cikin falalarsa. Amma sai a ringa ziga ka, ai sai kai gida, ai sai kai mota, ai sai kai kaza. Duk ba mu da wannan muka yi aure. Amma yanzu muna da gida da mota, kuma ka shiga za ga wata musulmatin mu'minatin a cikin gida. Ai mana kuma ɗan adam, ai ba yadda za a yi ɗan adam ya samu cika ba macen aure a tare da shi. Kai ba za ka tunanin menene hikimar da ya sa Allah da ya fara tashi halitta ya halicci annabi Adam ba? Sannan kai tunanin cewa to me yasa ana halittar annabi Adam? Ai da sai a halicci annabi Nuhu ko Annabi Salihu ko Annabi Shu'aibu ko annabi Isa ko Annabi Musa. Allah bai wannan ba, da ya tashi sai ya halicci Hawwa'u.
Malamai suka ce an halicci, fara halitta Annabi Adam saboda shi namiji ya iya ɗaukan wahala da nauyin mace. Shi sa sai aka fara halittarsa. In ita aka fara halitta, wahala za ta sha. To amma kuma namiji in ya cika girmansa, ya zama baligi, ya kai girmansa, in kana.